Mu barkamu da wannan lokaci. Yau kuma ga Rabe wanda muka saba kawo muku shi a wannan tashar ta GBC News YouTube. Rabe, barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, masu kallo da saurare. Kamar yadda kuka sani dai, ni ne naku Rabe Bahagon Ebola, kuma a koda yaushe ina muku fatan alkhairi kamar yadda kuke mun fatan alkhairi.
Rabe, kafin nan bari mu ɗan yi maka wasu 'yan tambayoyi kaɗan game da mai gidanka da muka saba tambayar ka akan shi. Cikin kwana-kwanan nan ya je ya miƙa kayan damben shi ga wani ɗan damben da aka sa ran kai aka so a ba, wasu kuma suna ta tunanin cewa kai za ka anshe su. Shin nuna kai baka so koko kawai an yanke hukunci ne a ba wani?
Eh to, gaskiya ban nuna ba na so ba, saboda ai dama an ce kyan ɗa ya gaji uban shi, ko ba gaskiya ba. Sakamakon dai rashin lafiyar da ban da shi lokacin da aka yi bikin ban je bikin ba. Kuma ya riga ya yanke shawara, shi ya san komai abin da ke zuciyar shi daban, abin da ke zuciya na daban.
Haka ne.
Kawai na ga wanda ya ba mu kayan nan, kaga sai dai in yi fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba mu yaron nan sa'a, Allah ya ba shi jagora, kuma Allah ya sa ya abin da ya fi nashi.
Amin.
Abin da zan ce kenan.
Amma ya kuke da yaron?
Eh, autan Bahagon Sani Mai Maciji ne, yaro ne.
Eh, duk kuna tare.
Muna tare da shi.
To, mun ji daɗi, mun gode. Rabe, kafin nan mutane masoya da ke ta bibiyar ka, musamman yadda kake wasannin ka da suke sha'awar gani ko da yaushe. Wasu sun yi ta ƙorafe-ƙorafe, wasu sun yi ta kira, wasu sun yi ta comment akan kwana biyu ba sa ganin wasan ka. To shine muka yanke hukuncin mu yi fira da kai domin su ji daga bakin ka.
Eh wallahi, ni kaina masoya suna ta kira na ko ina saboda kwana biyu ba su ga dambe na ba. Ina ga akalla na kusa sati 3 yanzu haka ban yi dambe ba sakamakon rauni da nake da shi a hannuna. Amma alhamdulillah hannu ya fara samun sauƙi. Insha Allah ina ga nan da kwana kaɗan zan fara wasa. Su yi haƙuri, ban da lafiya ne. Ka san komai sai da lafiya ake yi, ko ba gaskiya ba? Ba da lafiya ne, su yi haƙuri da Allah. Su gaba da addu'a, Allah ya ƙara ba mu lafiya. Hannu na ke ciwo, amma insha Allah sauƙi ya samu, nan da kwana kaɗan za su fara ganin wasan ina insha Allah.
Makaɗa da mawaƙa suna ta ƙosawa akan ka dawo, suna ta son su ga kun maimaita wannan damben kai da Musa Bahago, wanda kuma an yi shi nan a garin Katsina har ma ya yi kisa. Shin kana da ra'ayin ba da fansa ne a wannan damben?
To in ba da ra'ayi ai ba zan bashi ba. Kada na buge shi ba washe gari na bashi fansa sannan ne na samu wannan rauni. Ai ni ina jin daɗin dambe da shi saboda ina son mutum yana dambe baya faɗa. Dan ni ma abinci ne na wasa ba faɗa ba ne, kuma kaga wasan ba faɗa tsakanin da shi. To haka nake son wasa. Fansa aka yi ko yanzu da ina lafiya ai za mu yi dambe, da baka san dambe ma nawa muka yi ba yanzu da lafiya na lau.
To amma kuma kamar a nan garin Katsina kuka fara wasa.
A nan garin Katsina gaskiya muka fara wasa, mu taɓa wasa da shi ba. A nan muka fara wasa, Allah ya ban sa'a na buge shi, washe gari ma na bashi fansa. Allah dai bai yi ba, na zo na samu wannan matsalar.
Gashi dama ka saba dambe da masu ƙarfi, ga guduma da kuka saba yi a Kaduna, nan kuma ka zo ka haɗu da Musa.
Wannan guduma ai hanya ta ce.
Ko?
Wannan guduma ai hanya ta ce.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na mai kisa uku, na mai kisa ɗaya. Kaga sanadiyan ma farkon rauni na na hannun nan. Taɓa rauni ba sanadiyar shi guduman ne. Saboda damben mu na farko da shi a Kaduna. Na zo na samu matsala, ina ga akalla ina kusan wata ɗaya da wasu kwanaki bana dambe.
Sanadiyar wannan rauni.
Sanadiyan wannan damben da muka yi da shi ne wannan raunin. Kuma har yanzu hannun ma ba ya warke ba, ina dambe.
Wasu suna ta tunanin cewa wai kafaɗarka ce ke kwaɓewa. Wasu suke ta ganin kaman irin hannunka ne ke kwaɓewa ba rauni ba ne.
Dan Allah su daina mun wannan fata. Hannuna ba fita yake ba wallahi, matsala ne da aka samu kamar irin ciran nama ne haka. Amma ni hannuna bai fita, dan Allah masoya su daina mun wannan fatan. Wallahi hannuna ba, in hannuna ya fara fita ai na shiga uku.
Haka ne.
Bana fata ko wani ma bana fata ni shi saboda da hannun kai. Ko da a ce ba abokin dambe na ba ne ai ban mai fata ba, in dai abokin sana'a ta ce. Saboda da hannunka an ce ya fara fita ai akwai matsala.
Rabe, ranar da kuka yi dambe da Musa Bahagon Ali Kanin Bello, 'yan kallo sun yi ta ganin kana ta ƙorafe-ƙorafe da magana cikin ɓacin rai akan 'yan dambe sun zo sun ƙi tuɓewa, wannan shine abin da ya ɓata ranka ma ka tai kai dambe. Ya kake ji a ranka idan ɗan dambe ya zo ya yi aikinsa kuma sai ya ringa noƙewa ya ringa gudu?
A gaskiya ranar da ma na yi damben, duk wanda ya ga damben ya san ban da lafiya, hannuna ya tashi ko da na yi damben. Saboda ɓacin rai, za ka ga mutane nan, ga abokan dambe nan, ga 'yan dambe nan ko da ko ina. Amma kowa ya inga komawa baya yana ɓoɓɓoyewa, me sana'a ka zo yi, in kana yi kana yi, in ba ka yi ba ka yi. Wallahi abin da ya ɓata min rai kenan. Ni na rantse da Allah kishin kuɗin ne a raina. Kuɗin ce a raina. Ni wallahi tallahi abin da ya taɓa kudu ko ya ne bana fatan shi. Bana son a ce wani bakude ne ya kasa ko me, a'a. Ni fa in dai lafiya lau wallahi in dai kaga na tuɓe dambe kai ko ina cikin riga wallahi makaɗi ya ɗauko ni sai na dambe, dai in ba ni da lafiya ko ban da lafiya sai na kwatanta, sai dai in na ga ba yanda zan yi ne in haƙura. Abin da ni ya ɓata min rai ga ranar ga 'yan dambe nan ina gani bila adadin kowa ana ɗauko kiɗan shi, kowa dai a ɗauko kiɗan ka zo ka sha tambari dambe. Mai amfani in ba za ka yi ba kar ka tuɓe. Abin da ya ɓata min rai kenan. Kuma ita ƙungiyar nan da ka gani haƙƙi ta ɗauka, kuɗinta ta ɗauka ta baka. Ya kamata duk wanda ya ɗau haƙƙin shi ya baka, Allah ka fitar mai da haƙƙin shi.
Rabe, ka ɗan taɓo magana kan ƙungiya, kuma dole wannan sana'a da ake yin ta, musamman sana'ar nan ta dambe, ya zama dole ya zamto cewa mutum ya gyara sana'ar shi.
Sosai kuwa.
Kaga a nan cikin kwanakin nan gidan nan ƙungiyar jihar Katsina sun ɗauko wasu hanyoyin gyare-gyare. Shin menene shawararka akan irin waɗannan matsalolin da take ta fuskanta?
Eh, to a gaskiya shawarar da zan ba mu ƙungiya shine idan har fa ta sa doka a matsayin ta na ƙungiya, duk wanda ya zo ya zauna in dai ɗan dambe ne a ƙarƙashin ta yake, ci da shan shi, lafiyar shi, gurin kwanan shi, duk wani abu da zai taɓa shi yana nan yana rataye a wuyan ƙungiyar nan. Ko da ko bai da lafiya, su za su cigaba da kula da shi, gurin kwanan shi, kuɗin abincin shi, su za su cigaba da biya a koda yaushe. To kaga kenan ya kamata a ce in dai har ƙungiya za ta ma wannan doka, tsaya ka tabbatar da ƙungiya fa tana son ka fitar mata da haƙƙinta.
Haka ne.
Shine kuma ƙungiya da sani in ta sa doka ba magana wani ɗan tashi ne ko tantabara ne kai in dai har doka ya Yauwa, to amma hukunta ka.
Sarkin tashi.
In aka hukunta ka, na ƙasa da kai sai ya ce eh, wane ma ya fi an hukunta shi. Kaga shi ma zai kiyaye. Kenan ana cewa wannan ɗan tashi ne ya zo ya laifi ba a hukunta shi ba.
Gaskiya ne.
Na ƙasa da shi ya ce ai ga wani ya yi ba a hukunta shi ba. Kaga ba dama ya gyara. Amma aka ce yau kai ɗan tashi ne gashi ka yi laifi an ƙungiya ta ansa mic ta faɗa abin da kai ba daidai ba ne kuma an hukunta ka akan laifin da kai.
Haka ne. Hukunta ka.
Kaga na bayan ka dole gobe ya gyara.
Haka.
Amma tabbas in dai kai baka amma ba kai da kake ana ganin kai ɗan tashi ne kai laifi ba a hukunta ka ba, to na ƙasa da kai wallahi ba zai gyara ba. Shine to ƙungiya in ta sa doka ta tabbatar dokar da ta sa ta yi amfani da shi. Ko ba gaskiya ba. Kuma shawarar da zan ba mutum dambe shine ita amana guda ɗaya ce. Kuma ita amana ba matan banza ba ne.
Haka ne.
Duk wanda ya ci amana fa wallahi sai an ci nashi. Idan ƙungiya ta ɗauka haƙƙin ta ta baka, to ka tabbatar da haƙƙin nan ta baka ka tsaya ka biya mata haƙƙin ta.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba, saboda mutum a gumin shi ne ya ɗauka.
Haka ne.
Ko mutum bai ce ma Allah ya isa ba, ko bai ce ma komai ba, ka je wallahi sai Allah ya biya ma wannan haƙƙin nashi da kai. Saboda in ka san ba za ka zauna ba, kar ka ansan mai haƙƙin shi, kar ka ba. Sai ka je wani wuri can inda kake ganin ya ma kai, amma ka zo ka ansa haƙƙin mutum kuma ba zama za ka yi ba, ka zo ka ansa haƙƙin shi, kaga babu daɗi.
Rabe, ya kake ji a ranka yanzu irin ganin yadda ake ta dambe? Ga madambata, ga mazan bugu, amma baka lafiya.
Wallahi wallahi tallahi har zazzaɓi nake in na shigo cikin gidan nan na ga abokan dambe. Dan daban da lafiyar nan ko yau wallahi da zan ɗauki kiɗa na.
Eh.
Wallahi da an samu wanda ya ce min kule zan ce mai tas.
A rashin lafiya?
Wallahi a rashin lafiyar ma.
Duba ka ga hannunka fa.
Hannun nawa a rashin lafiyar nawa wallahi zan yi.
A ba ma baka wannan shawarar.
Ina gaya ma in na fito na fito ne, ni fa in na fito filin nan wallahi ko ni ban gani kawai dan ba. Ba abin da nake gani kawai wasan ne.
Kawai kai dai wasan kai to.
Saboda ni kuɗin ne a nan ɗina. Kuɗin ne a zuciya. Duk abin da ina yi ina yi ne don tara kuɗi.
Rabe, to me zaka wani irin maganganu ko kuma me zaka ce ga masoyanka dai har kullum waɗanda ka saba mika saƙonninka gare su?
Eh to masoya da masu gida da wanda suke nesa da wanda suke kusa da wanda ma basa kusa gaba.
Duka da iyayen gida da waɗanda ma ba sa cikin ƙasar.
To a gaskiya akwai wanda zan fara miƙa dubun gaisuwa na gare shi.
Eh.
Don wannan mutumin na ɗauke shi tamkar mahaifi ne. Dan ko mahaifina iya abin da zai mun kenan. Abin da mutumin yake mun ko mahaifina abin da zai mun kenan. Kaga Sarki ɗan Isa ina alfahari da shi sosai sosai. Kuma na tabbatar da wallahi duk abin da mahaifina zai mun shi zai mun mutumin nan. Saboda haka duk duniya ni kaina ba wanda nake so kamar shi. Saboda an ce ka so wanda ya san yake son ka, damu da wanda ya damu da kai, ka damu da wanda ya damu da damuwarka.
Gaskiya ne.
To har ga Allah mutumin nan yana mun iya daidai gwargwado iya bakin ƙoƙari yana mun.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina alfahari da shi sosai. Ga Alhaji Tanko Darakta, ga Alhaji Aminu Mai Anguwa, ga Lolo Dakare, ga Ɗan Galadima. Suna da yawa in na cigaba da lissafo maka su. Ina alfahari da su.
Haka ne.
Saboda haka fatan alkhairi gare su.
Gaskiya ne.
Kuma Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya kyautata ƙarshen su. Kuma Allah Ubangiji su ma ya ba su masu musu kamar wanda suke yi.
Haka ne. Rabe, to masoya kuma na nesa fa?
Kuma masoyan mu abokan masoya na ko ina da wanda suke ƙasan da wanda basa ƙasa kowa ina mai fatan alkhairi.
Eh.
Ina miƙa dubun gaisuwa na fatan alkhairi kuma ina jin daɗin addu'o'i da suke taya mu da shi da fatan alkhairi da suke mana. Kuma ina ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu kowa sa'a akan sana'arsa da yake yi. Mu ma da muke Allah Ubangiji ya ba mu sa'a kuma Allah Ubangiji ya canza mana mafi alkhairi.
To mun ji daɗi da lokaci da ka ba mu, Rabe. Wannan shine Rabe Bahagon Ebola wanda kuka ji dalilan da ya sanya kwana 2 bai hito ya yi wasanni ba. Mun gode.
Na Alhaji Sama'ila.